بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kamo wannan dare na Alhamis bayan wucewa wannan Laraba, Laraba 16 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da 28 ga watan huɗu shekara ta 2021 miladiya. Muna wannan majalisi na anguwar Rogo a birnin Sokoto, inda muke haɗuwa cikin wannan wata mai albarka don karanta Alkur'ani da fassara gwargwadon fahimta, wato tafsirin Ramadan al-Mubarak. Muna roƙon Allah shi muna muwafaka da fahimta kyakkyawa da aiki mai kyau, ya sanya cikin mizani na ayyukanmu na alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu duka masu ɗawainiya cikin wannan aiki da ba da haɗin kai ta kowace fuska. Allah ya rubuta mana cikin mizani. Muna cikin Suratul Ahqaf, mun kwana aya ta 21 ko za mu tashi ta 22. Awalam yarau anna Allah.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى.
Wane ne ke wuce haka kullum?
إنه كل شيء قدير.
Waye ke wuce haka kullum haka? Kamar yadda sura ɗin ta fara da maganan Alƙur'ani, tanzilul kitabi min Allahil aziz hakim, ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. To kuma ta rufe da wannan magana halittar sama da kuma manufa ga halittar sama din. Sannan kuma ta zo Allah ya yi tambaya ga masu bautar wani Allah: qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirkun fis samawat. To duka kaga magana ce ta halittar sama da kuma cancanta mai halittar da bauta. To anan ma sai ya zo ƙarshen sura ya cike da wannan munasaba kenan tsakanin farkon sura da ƙarshe. Ya ce awalam yarau, ashe su kafirai ba su gani ba, annallaha allazi khalaqa samawati wal ard, cewa Allah da ya halicci sammai da ƙasa, sama bakwai ƙasa bakwai, walam ya'ya bi khalqihinna, kuma bai gajiya ga halittar su ba, kamar yadda ya faɗa a Suratul Qaf: walaqad khalaqana
خلقنا
Lughub. Allah ya ce wa laqad khalaqana as-samawati wal ard. Haƙiƙa mun halicci sammai da ƙasai wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su duka, fi sittati ayyam, a cikin wuni shidda. Allah ya ce wa ma masana min lughub, ba wata gajiya da ta kama mu ta shahe mu. Saboda haka shi da ya ce wa lam ya'i bi khalqihinna, bai gajiya ba da halittarsu. Ashe wanda ya halicci wayannan irin ɗimbin halittu kun bai samu gajiyawa ba, bi qadirin, bai zan mai iko ba, ala an yuhyiya al-mauta, akan ya raya matattu. Bala, shi mai iko ne. Innahu ala kulli shay'in qadir, lalle shi mai iko ne akan komai. A can cikin suratul Isra haka nan ma yayi wannan tambaya, awalam yarau.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون
Zalimuna illa kufura. Allahu akbar. Allah ya ce awalam yarau, wai ba su gani ba ne su masu musu, anna Allah allazi khalaqa as-samawati wal ard, cewa Allah da ya halicci samai da kasai, qadirun, mai iko ne, ala an ya khalaqa mithlahun, akan ya halicci irin su. Wanda yi su ba zai iya irin su ba, kuma yana iyawa. Waja'ala lahum ajalan, kuma sai ya saya musu ajalin karewa, la raiba fihi, wanda ba shakka duk za su kare. Kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Gaba ɗaya kowa zai kare a bar Allah. Dama shi kaɗai yake ya halicci bayan shi, kuma zai karar da su ya tabbata shi kaɗai. Shine albaqi, wanda zai tabbata. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Saboda haka shi mai iko ne. Fa aba zalimuna illa kufura, amma azzalimai kafirai suka ƙi su musulunta, sai kafirci suke yi. Wannan haka hukuncin Allah yake, ya halicci bayan shi kashi biyu, akwai masu rabo, akwai marasa rabo. Allah ka tabbatar da mu cikin masu rabo. To sai Allah ya ce
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar, kuma ranan da za a bijiro da wayan suka kafirta akan wuta, ga su ga wuta, sai a tambaye su alaysa hadha bil haqq, ashe wannan ba gaskiya ba ne? Kun ce ba a tashi, kun ce ba koyi ba ne, in hiya illa hayatuna dunya ko namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar. Kun ce kawai zamani ne kawai, ka yi rayuwa ta ƙare ka mutu, wani ma ya taso ya ƙare ya mutu, haka za a ta tafiya. To sai gashi an tashi, kowa ya ƙare an tashi. Su 'yan wuta an kawo su gaban wuta, ga su ga wutar da suke ganin ba za a same ta ba. Sai a ce alaisa hadha bil haqq, ashe wutan nan ba gaskiya ba ne, tashin kiyama ba gaskiya ne? Qalu bala, sai su ce gaskiya ne. Qala fazuqul azab, sai ce ta kudan da azaba, ku shiga wuta ku dana. Allah ka kare mu daga wannan bala'i. Bima kuntum takfurun, saboda abin da kuka kasance kuna yi na kafirci. Yau ga ƙarshen shi kafirci, sakamakon shi ya zo. Sam sai Allah ya ce
واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
kamar yadda sura ta fara da gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattambaye su kaza, ya tambaye su kaza, to kuma an rihe da bashi haƙuri. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, ka yi haƙuri kamar yadda ma'abuta ƙarfin niyya suka yi haƙuri daga cikin manzanni. Al'azm min al'azima shine ƙarfin niyya.
Da ɗauka abu da muhimmanci, yi da gaske. Kishiyansa shine rukhsa, rangwame. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna Allaha yuhibbu an tu'ta azaimuhu kama yuhibbu an tu'ta rukhasu. Allah yana son in ya kawo abu da ƙarfi a kama shi da ƙarfi, in ya kawo da sassauci yayi rangwame a riƙe rangwamen nan. Kada ka ce imani kake ji ka ɗauki gehe guda, ko ka ce rauni kake ji ka ɗauki rauni kawai ɓangaren rauni kake so, ko ina kwanci haki kana son a ce babu laihi, babu laihi, ai ta tahiya. Ko ina a ce ai ba dole ba ne, ba dole ba ne, kai ta kwanci. A'a, in aka abin da aka farlanta ma riƙe shi da ƙarfi, abin da aka yi sassauci ka ɗauki sassauci din. To haka ake so. To sai ya ce ulul azmi minar rusul, ma'abuta ƙarfin niyya daga cikin manzanni. To su wane ne ake nufi? To malamai sun tattauna, sun yi saɓani daban-daban. Wasu sun ce guda biyu ne ko uku, wasu suka ce huɗu ne, wasu suka ce biyar, wasu suka ce shida, wasu suka ɗebo da yawa, wasu suka ce ai duka manzanni ne, duka manzanni ulul azmi ne. Idan aka bi ma'anar shi zahiri, kowane yana cikin ahlul azm. Dukkan manzanni akwai wanda bai da ƙarfin niyya, akwai wanda bai riƙewa da muhimmanci, akwai wanda bai da gaske, kowane haka yake. To amma cikin masu yi da gaske ai wani ya yi wani ko duk yadda aka yi wannan gaban wani. Saboda haka malamai sun yi ƙarfi wajen tabbatar da mutum biyar. Ulul azmi minhum ulul azmi Nuhun wal khalilul mumajjadu, haka suka ce, wani ya sa su cikin baiti. Wa Musa wa Isa wa nabiyyu Muhammadu. Yace ulul azmi Nuhun wal khalilul mumajjadu wa Musa wa Isa wa nabiyyu Muhammadu. Kaga biyar kenan. Su ne ya ce Nuh, annabi Nuh, sai annabi Ibrahim, sai annabi Musa, sai annabi Isa, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya haɗa su cikin aya ɓangare biyu ko ayoyi guda biyu da cikin Ƙur'ani.
أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Kaga wa iz akhadna minan nabiyyin mithaqahum, a tuna lokacin da muka riƙi ma annabawa alƙawullansu, sai ce minka, kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa min Nuh, da annabi Nuh, wa Musa wa Ibrahim ko da Ibrahim, wa Musa da annabi Isa, wa Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam. Kaga nan su biyar su ne ya jera a nan kuma. Haka nan can wajen suratu abin nan shura ce ko Fussilat ko?
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا
Farraqu fi. Yayi, alhamdulillah. Ka gani, shari'a lakum min ad-dini, Allah ya shar'anta muku daga addini, ma wasa bihi Nuhan, abin da ya ma annabi Nuhu wasiya da shi. Kaga mun samu ɗaya ko? Ma wasa bihi Nuhan wa Ibrahim, da annabi Ibrahim, wa Musa, da annabi Musa ko, wa Isa ibn Maryam, wa Isa, da annabi Isa. Shari'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka, yawa shine na baro da abin da muka yi wahayi zuwa gare kaga annabi Muhammad nan ya hito. Yawa, wa ma wasaina bihi Ibrahima, kaga annabi Ibrahim, wa Musa wa Isa. Kaga sun nan ma suka tsaya daidai mutum biyar din, annabawan guda biyar. To kuma dama duk cikin manzanni gaba ɗaya su ne sama. Da ibn ka duba littafin Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, Tariqul Hijratain wa Babu Sa'adatain, Tariqul Hijratain wa Babu Sa'adatain, ya tsaro jerin mutane da za su tashi ranar tashin kiyama. Ya kasa mutane hawa 18. Mutanen kirki ga nasu layi, mutanen banza su biyo baya, Su ma mutanen banzan wani yahi wani, wani yahi wani, wani yahi wani lalacewa, duka duka ya hada suka zama 18. To sai ce kashin farko wanda suka fi daraja duka su ne ulul azmi minar rusul, su ne guda biyar ɗin nan. Daga nan sai sauran manzanni, daga nan sai annabawa wanda ba su kai manzanni ba, daga nan sai siddiquna, daga nan sai masana addini, malamai masu aiki da ilimi, masu karantar da addini. To haka ya tafiya ta tafiya har ya kai hawa 18 ɗin nan, kowa da abin da zai ɗaga shi. Saboda haka sahun farko sai ya fara sawa a manzannin nan guda biyar, su ne ya ce ulul azmi minar rusul. Su ma cikinsu ai wani na gaban wani ko? Mun san annabi Ibrahim da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna gaban su ukun nan, Nuhun wa Musa wa Isa. Sannan shi ko annabi Nuhu yana gaba da wayannan guda biyu. To kuma su biyun da suka fi, su ma ɗaya ya fi ɗaya aiko. Wane ne fi wani? Annabi Ibrahim da annabi Muhammad. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine khairul khalqi ajma'in, shine mafificin su gaba ɗaya, shine na ƙarshen su, shine mafificin su. Shi annabi Nuhu aka ce mishi abul anbiya, shi annabi Ibrahim aka ce mishi shaykhul anbiya. Shi annabi Nuhu shine shaykhul anbiya, shi ko annabi Ibrahim abul anbiya. Dan duk mafi yawan annabawa da manzanni cikin zuri'ar sani, wannan kadai ya bashi falala mai yawa. To shi kuma annabi Ibrahim da shi da duka abin da ya haifa duk ƙarƙashin annabi Nuhu suka fito. Kaga kuma shi kuma ce ya mamaye. To saboda haka shi kuma dan wane ne? Karkashin annabi Adam. Annabi Adam duk shi ya haifi kowa da kowa. To amma kuma wajen wannan matsayi su ba a ma kawo cikin lissafin su ba, su biyar din ba. Zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Shine yake cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Allah ya ce manzanni mun fifita sashen su akan sashi. Haka a suratul Isra ya ce wala qad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd.
ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض.
Haka Allah ya ce ya fifita wasu annabawa akan wasu. Saboda haka lalle haka za a yi ƙasa bayan an cire wa'annan duka, su ma sauran mutane wanda ya fi wani cikin al'ummar gaba ɗaya, wanne ne fi kowa daraja? Akwai wannan alkhulafa'ul arba'a ko? Abubakar, Umar, Usman, Ali, su ne mafi daraja. Ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin almahdiyina min ba'di. Su ne Abubakar, Umar, Usman, Ali. Ya ce a riƙe sunnarsu, ya yarda da su har ya ba su garanti a riƙe koyarwarsu. To su kuma cikinsu ai wani ya fi wani. Abubakar, sannan Umar, sannan Usman, sannan Ali. Ita ce aƙidar ahlus sunna. Wanda da ya ce ba haka ba, falaisa minna, ko ba haka ba, bai tare da karantawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda da ya ce ba haka ba, bai tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ɗauke da wata bid'a da ke ci mai to a ƙwarya. Allah shi kare mu. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Allah ya ce wala tasta'jil lahum, kada ka neman musu gaugawan azaba ta zo musu dan sun kafirce. Ci gaba da jan su a hankali, ci gaba da isar da sako. Shi Allah shi ke kawowa, shi ke yanke hukunci. Kun san akwai wanda ya so har ya fara musu addu'a, Allah ya ce a'a, abun bai hannunka, ka saurara. Sai ya hana shi addu'an, saboda wayannan da yake ba addu'a akwai masu rabo cikinsu. Aiko sai da suka zo suka musulunta, su Khalid bin Walid, su Ikrama, su Abu Sufyan, duk suna ciki akan walakancin da suka yi wa musulmi a yaƙin Uhud. Amma da yake suna da rabo sai suka zo suka musulunta. Da wasu da yawa sun kashe musulmi amma suka zo suka musulunta, irin su Sumamatu bin Athal, wanda ya kashe ma annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai da yawa. Sai gashi wata rana an yi samami aka kamo shi, gashi masallaci aka daure. Amma da yake yana da rabo, sai annabi sallallahu alaihi wasallam kullum sai ya zo da sahi da kanshi yake kawo mai abinci. A masallaci aka daure shi, kullum kowa ya zo masallaci yana ganin shi ana a masallaci, gashi ɗauri ga ginshiƙin masallaci, kuma kowa gan shi ya san ya kashe ma wani, ya kashe mana wani, ya kashe muna wani, ya kashe muna wani.
Amma a kamo shugaban yanki da nafin a kawo masallacin juma'a a aji, a ce kuma kowa ya ƙyale shi, ka kowa ya taba shi. Yaya? Kamar Shekau, a kamo Shekau a kawo masallacin juma'a na unguwar Rogo. Shi kenan shugaba ya ta kawo mai abinci kullum, abin kari daban, abincin rana daban, na dare daban. Ka zo iyaka ka yi nafila ka ga Shekau ɗaure ka wuce. To wancan ɓarnar shi ma ta kai ɓarna. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake sahabbai duk abin da aka ce musu ba su tsallakewa. Annabi kullum sai ya ce mashi, to yanzu ya kace, me kace, ga ka ga hannu su mama. Sai ce in ka kashe ni manzo Allah, ka kashe wanda ya cancanta ka kashe, dan na kashe maka mutane. In kuma ka yafe, ka yi mai godiya. In kuma ka ce a biya ka diya, muna da abin biyan ka. Abin da yake ce ma annabi kenan kullum da sahi ya zo suka gaisa, aka yi sallah asuba, ya gaishe shi, ya kawo, ya sa a kawo mashi abinci. Ya ce me kace? Sai ya maimaita wannan magana har sai da aka yi kwana 3 haka nan. Kun sa abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshe? Ya ce ku sake shi ya wuce. Haka kawai ya ce a sake shi. Aka ko sake shi. Kowa na kallon shi, ya kashe muna wani, ya kashe muna wani, gashi mun kamo shi daga daji muka kawo shi, ba mu kashe shi ba. Kai, Allahu akbar. Wallahi mu yi mamakin tarbiyya da annabi ya ba sahabban shi, tarbiyya da biyayya da shugabanci. Aka sake shi, shi ma yana ta mamaki, har sai da ya hita daji ya diba gabas da yamma ba wanda ke bin shi. Ya ce kai, wannan wani irin addini ne? Ya ce ai ya ma koma gida abin kunya ne. Sai ya dawo kawai kalmar shahada, ya musulunta. Dama wata hikima ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi, ya koya mashi, ya kuma yi aiki da ita. Ya yi haka ne, ya shirya haka yadda zai jawo hankalin shi. Mutum ne mai mutane kuma suna saurare shi can ƙasar, can garin su. Ya ce shi dama ya tafi ne tun yana masallacin na ya ga ya kamata ya musulunta, amma ya bari ne sai in ya hita ya samu yancin kanshi, ya zan ba tilasta shi aka yi ba, sannan ya karɓi musulunci. To da ya ga ya fita, ya ga an sake shi, ya tabbatar da bai hannun kowa, yanzu an sake shi, sai ya dawo kawai ya musulunta. To da ya koma garin su fa, ya tara mutanen kaf na garin su, ya ce duk wanda bai musulunta ba, ba ni ba shi. Kawai kowa ya shiga musulunci, aka dawo aka shiga musulunci. Haƙuri ya yi amfani ko bai amfani ba? To Allah yake ce ma annabi fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, kayi haƙuri kamar yadda manya-manya cikin manzanni suka yi haƙuri. Wala tasta'jil lahum, kada ka yi musu gaugawa. Duk wanda ya kauce a kashe shi, duk wanda ya gita a gama da shi. A'a, so ake su shigo. Ba kashewa an manufan musulunci ba, a kashe ba ne, a shirya ne, a raya ne. Musulunci bai zo don ya kashe mutane ba, musulunci bai zo don ya keta ga kowa ba. Musulunci rahama ce, manzo Allah rahama ne, ba aiko shi ba sai don rahaman ma. Saboda haka kuma bushara yake yi da gargaɗi. To shi kenan sai ko suka yi shigowa. Haka Allah ya ce idza jaa nasrullah wal fath wa ra'aita an-nasa
جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Fasabbih.
سبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Aiko annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya ga mutanen nan ya dakhuluna fi dinillahi afwaja. Shine aka ce masa shekarar alwafud, sanatul wafud, tawaga tawaga suka ta zuwa daga gari wa gari, suna ta shigowa musulunci da zaɓin kansu, saboda tsananin tsarin da musulunci ya zo da shi na bi da hikima da jan hankali da yafewa da kusantowa da kusanta da kau da kai. Sai da ya gan suna ta shiga addinin Allah afwajan, tawaga tawaga. Yana zaune gari kaza sai su zo, mu ma mun zo, wayannan su zo su ce mu ma mun kawo kanmu. Duk suka yi zuwa suka yi ta musulunta cikin kankanin lokaci.
Duka da'awan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara nawa? 23 ne. Kuma shekara 13 don na shimfiɗa ne, don na shimfiɗa ne a kafa aƙida. Sai da ya koma Madina sannan ya samu yanci, ya samu kafa daula. Cikin shekara 10 ya yi yaƙe-yaƙen da zai yi wanda ba su ji, an tankwaro su da ƙarfi, wasu an gama da su, masu matsala irin su wanda suka fi kowa ɗaure makafirci gindi duk an kakkawar da su, a'immatul kufuri an kawar da su. Saboda haka aka ta shigo addini tawaga tawaga, wasu kan sai dai su kuma munafikai saboda addini ya fi ƙarfin su. Cikin shekara 23 ya kafa daula, ya kafa mutanen da ko bai nan za su riƙe addinin musulunci. Suka riƙe su ko suka yi ta buɗawa, suka yi ta buɗawa, suka kai shi ƙasashe daban-daban. Shine har ya shigo inda ya kawo inda muke nan. Duka da wannan tsari, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tasta'jil lahum ka annahum yawma yarawna ma yu'adun. Allah ya ce kamar dai su ran da za su ga abin da aka yi musu alƙawali. Za a zo ranar da duk wanda bai ji kira cikin lalama ba, bai ansa kiran gaskiya ba, bayan an yi ƙoƙarin karantarwa ya gane ya ƙiya, za su ga cewa lam yalbasu illa sa'atan min nahar, kamar ba su zauna a duniya ba sai awa ɗaya ta wuni. Za su ga rayuwarsu ma duka duka duk shekarun da suka yi kamar ba su wuce awa guda ba duniya. Bala wannan isa matuƙa ne. Wato wannan sura ko wannan bayani isa matuƙa ne, ko kuma balaga shi alƙur'ani shi kansa isa matuƙa ne. Fa hal yuhlaku illa alqawmu adh-dhalimun fasiqun, ko shin akwai wanda ake halakawa in ba mutane fasikai ba? Ai babu, babu wanda zai shiga halaka sai wanda ya zama fasiki. Nan fasiki gwargwadon mataki ne. Wayannan da ake magana akan su fasiki, fasikanci na kafirci ne. Fasikanci yana zuwa da ma'anan kafirci, yana zuwa da amana abin da bai kai kafirci ba. Saboda haka ana magana akan kafirai to kafirci ne. Allah shi kare mu. To wannan shine abin da sura ta kare da shi. Sai kuma suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Suratu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kowa ya mai salati ko? Madaniya, kuma an saukar da ita madaniya ce. Akwai masu cewa makiya ce, amma zamanta madaniya shine yafi ƙarfi. Wa ayatuha 38, ayoyinta kuma 38. Sumiyat bihi lima fiha min anna al-imana bima nazala ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutafarriqan a'zam min al-iman bima nazala majmu'an ala sa'ir al-anbiya'i alaihimus salam. An kira ta da sunan wannan suna suratu Muhammad saboda imani da abin da aka saukan ma annabi sallallahu alaihi wasallam daki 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 na Qur'ani, imani da shi haka ɗin yafi ƙarfin duka imanin da aka yi da sauran littattafai da aka saukar da su gaba ɗaya gaba ɗaya. Haka kama Attaura gaba ɗaya aka saukar da ita, Injil ita ma gaba ɗaya aka saukar da ita, amma shi Qur'ani haka aka saukar da shi daki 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 har ya kammala cikin shekaru 23. To sai ya zama imanin da mutum zai yi da Qur'ani ya fi ƙarfin imanin da mutum zai yi da sauran littattafai da aka saukar ma sauran annabawan gaba ɗaya. Saboda haka an kira ta suratu Muhammad. Sura ce wadda ke maganar tashi tsaye da kare addinin musulunci da yin jihadi fi sabilillah. Ana kuma kiranta ma suratul qital. Kaga dai gaba ɗaya kenan ta ayyuto hili kenan. An ce suratul qital, surar me kenan? Yaƙi kenan. Alqitalu yaƙi, kamar a ce aljihad. Allah ya sa mu dace. Akwai bambanci tsakanin jihad da qital ko? Akwai bambanci. Saboda jihad bai tsaya ga yaƙi na buga in buga ba, ba shi kaɗai ne ba.
Jihad maratib ne. Akwai jihadun nafs ko? Akwai jihadun shaidan, akwai jihadu ahli zulmi wal bid'i wal munkarat, akwai jihadul kuffari wal munafiqin. Hawa hawa huɗu ne. To guda uku duk ba magana yaƙi ciki. Jihadi na farko, jihadun nafs, ilimi ne, al'ilmu wal amal wal da'watu was sabr. Shi ko jihadun shaidan shine yaƙi da shaidan, mutum ya ta ƙoƙarin kauce ma shaidan ga duk inda yake sai ya ja shi zuwa ga wani abun halaka. In kai haka nan ka yaƙi shaidan. Sai jihadu ahlul zulmi wal bid'i wal munkarat, yaƙi da azzalumai, yaƙi da ma'abuta bid'a, yaƙi da ma'abuta ayyukan barna. Su ma duk ba makami a ciki, duka wa'azi ne, nasiha ne, karantarwa ne. To sannan na huɗu, jihadul kuffar wal munafiqin, yaƙi da kafirai da kuma munafikai. Shi ma yaƙi da kafirai da munafikan an kasa shi hawa huɗu, shi ma ɗaya ne kawai ke da makami. Ibn al-Qayyim da ya kawo sai da ya kasa su kashi 13 daga farko zuwa ƙarshe duka, da duka su kashi ɗaya ke da makami, amma kashi 12 duka ilimi ne da ilmantarwa da wa'azi da shiryawa. Kaga kalmar jihadi kenan yadda take da faɗi. Amma aka ce qital, to wannan kan zo mu ga taho mu gama, ko ba haka ba? Taho mu gama ne, an kai ƙarshe, duk wani hikima da za a yi an gama, ba an kai inda ba mahita sai an sa makami, to sannan sai a hito a yi amfani da shi. To kuma wannan ba a ma fata Allah ya kawo shi. Manzo Allah sallallahu ya ce la tatamannau liqa al'adu, kakku yi fatan gamuwa da makiya a yaƙi. Don haka baya halatta ka ce Allah ya kawo yaƙi. Wasu sun yi haka na aiko, wasu da suna cewa jihadi jihadi, mutuwa mutuwa mutuwa. Da ta zo wa wala qad kuntum tamannawna al-mauta.
كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Aka Allah ya ce tun can zamanin sahabbai ma wasu sun yi wannan, Allah ya kawo yaƙi, kai an daɗe ba an suka an daɗe ba a ba su dama su yi yaƙi ba. Da ya zo kuma sai suka kama gudu suna kallon juna. Wasu na cewa dan me ma ba a jinkirta ba, a ƙara muna lokaci. To wayancan ma kenan, balle na yanzu. Wayansu da suka zo ana da awar sunna, ana ta haƙuri, masu malamanmu suna zuwa wa'azi ana jifar su. Su suka zo kawai kai tsaye suka balle suka ce ai jihadi, suka ɓaro ta, suka kama ɗaukan makami. Ai da aka taso musu tiya gas ma kawai sai ga mutum ya kwaɓe, ya aske gemu, ya gudu. An tuna da su. Oho. To don haka wannan bai da kyau, mutum ba a sinkace Allah ya kawo yaƙi. Haka nan wayancan na Maiduguri su ma me ya faru? Su ma haka suka fito, maimakon in ma suna je imani su tsaya sai ta karantar da aƙida ta shiga cikin zukatan mutane, sai ta kafa makarantu. Irin wannan gwamnati da muke da ita, ai in aka tsaya tsakani da Allah, aka yi saboda Allah, aka haɗa kai, wallahi shigar da mutane addinin musulunci abu ne mai sauƙi a ƙasar nan, inda ba a hana mutane su yi makaranta ba kowace iri, ba ana ku karantarwa ba, ana ku yi sallah ba, ana ku tafiyar da abubuwa ba. Abubuwan da yake hannun gwamnati na tsaye da haddi shine wanda babu. To ku tsaya ku yi wanga da kuke da iko mana har ku kai can. Fattaqullaha mastada'atum, Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Babu annabin da aka aiko ya fara da kafa daula, ko haka ne ko ba haka ba ne? Shi kan shi annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba da daula ya fara ba, ta kai ma an kore shi ya gudu ya tafi. Sahabban shi ya ce ku tafi wuri kaza, ya ce ma ku yi hijira ku je Habasha, can wurin shugaban kasan da yake Kirista ne ma. Saboda haka ba a fara da'awa da haka nan, sai dai kullum manzo Allah ce fas'alullah al'afiya, ku roki Allah zaman lafiya. Allah kawo mana lafiya da zaman lafiya, Allah kawo mana zaman lafiya. To saboda haka in ka tsaya kai bakin abin da kake iyawa, Allah ba zai tambaye ka abin da baka iyawa ba. Kamar yadda wani malami ya ce ba wanda Allah zai tambaye shi dan me ba a kafa daula ba, in dai kayi abin da kake iyawa. Annabi Nuh alaihi salam har ya bar duniya ya kafa daula, amma shekarar shi nawa yana da'awa?
ولقد نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Zalimun. Yawwa, kaga in gaje suratul Ankabut, ga wannan aya nan kamar yanzu aka saukar da ita. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi. Allah ya ce haƙiƙa mun aika Nuh zuwa ga mutanensa. Falabisa fihim, ya zauna cikin su alfa sanatin, shekara 1000. Shekara nawa? 1000, illa 50 aman, banda 50. Kuma sai da ya shekara 50 da aka aiko shi. Kaga dubun ta cika kenan. Ya yi musu wa'azi har ya kai 1000 ba 50, sannan ya kai inda dai aka gane ba su imani, sai aka halakar da su. To Allah zai tambaye shi dan bai kafa daula ba? A'a. Annabi Yunus shi ma ya yi mutanen shi wa'azi, ya yi mutanen shi wa'azi, ya ga ba su yadda ba, ya fushi ya wuce. Bayan ya wuce duk sai Allah ya shirye da su duka. Shi ko ba wani annabin da aka aiko duk mutane suka musulunta sai shi. To shi ne shi kuma ya ji Allah ya jarabce shi, ya jefa shi cikin kifi, sai da ya sha wannan kursuna, sa'an na aka ce to ya koma wurinsu. Ko da ya je suna jiran shi su a shi musulunci. Domin bayan ya wuce sai aka yi musu hadarin azaba, sai suka ce Allah mun tuba, sai aka janye shi. Kuma gashi baya nan, sai aka ce ya dawo, ya dawo, kawai suka musulunta duka. To amma akwai annabin da bai da ko mutum guda, ko mutum ɗaya bai samu ba, ko mutum ɗaya. Shi annabi Nuhu shekarun nan da ya mutum 12 ne, wasu suka ce 80, mafi yawan abin da aka ce kenan. To yanzu kafawa ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, mutum nawa suka shigo musulunci? Mutum nawa suka fahimci sunna? Mutum nawa suka bar shirka, suka bar biɗa, suka bar zalunci? Wasu mashaya da yawa sun zama malamai, wallahi akwai su. Hannan gari akwai wani mutum ɗaya na san shi, ila shugaba bai san shi ba, amma ni na san shi. Da ce yana cikin 'yan garau-garau, amma zuwan sunna wallahi ya zo ya gyaru, ya zo kuma dama ya taɓa makaranta, sai dawo ya zama mai wa'azi. Mai wa'azi da shi tsawon lokaci, in faɗe shi. Allahu akbar. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. To saboda haka in aka ce mata suratul qital, surar yaƙi, to qital ɗin nan matakin ƙarshe ne. Sai Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka saba faɗin munasaba tsakanin sura da sura, wannan sura da ta ƙare ta rufe da maganan kafirai da wanda suka yi imani, wanda ba su yi imanin tashin kiyama ba. Har ya ce musu ba su ganin cewa wanda ya halicci sammai da ƙasai bai gaji da halittar su ba, yana da ikon ya raya matattu. Kuma ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri kamar yadda wayannan manzanni suka yi haƙuri. To me wannan ta buɗe da shi? Ya ce allazina kafaru wasaddu an sabilillah adalla a'malahum. Ai su ne kafiran nan da aka ce su duba su gani Allah da ya halicci sammai da ƙasai bai gaji da halittar su yana da ikon ya tada matattu. To sai aka ce ta buɗe da allazina kafaru, kaga magana kafiranci. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tasta'jil lahum, kakka nemi gaugawa gare su. Lahum lamirin waye? Allazina kafaru ne, wasaddu an sabilillah, su din ne. Ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar. Da wa ake yi? Su allazina kafaru din ne. Saboda haka an yi matashiya ne aka dora allazina kafaru, wanda suka kafirta, wasaddu an sabilillah, suka kuma kange wasu daga hanyar Allah. To dama kafirai, kamar yadda na faɗi bayanin Ibn al-Qayyim, ya kasa da ya je wajen kafirai sai ya faɗi akwai kafirai da ba su taimaki kowa ga kafirci ba, ba su kuma hana kowa yin musulunci ba, su dai sun yi kafirci su tsaya nan. To su ne ƙananan kafirai, su ne masu ƙaramar azaba cikin azabar da ake makafirai. To kafiran da su kuma suke kira ga kafirci, Kuma su hana wasu musulunta. To su ne highest, su ne na koli. Azabar da Allah zai musu ta ta wa'ancan da suka shigo kawai suka aka yi kafirci da su. An fahimta ko? To sai Allah ya ɗauko wa'annan na sama ɗin, su ne allazina kafaru wasaddu an sabilillah. Su ba su bi Allah ba kuma sun hana wasu bi. Kamar wannan manya-manyan ƙasashen nan da suka yi tsaye suna kare kafirci, suna hana musulunci a shiga, kuma duk da haka nan ba su isa ba, musuluncin na ta kutsawa cikin ƙasashensu, ana ta musulunta da izinin Allah. Dama alƙawali ne Allah ya yi. Irin su Donald Trump wanda ya fito ƙarara saboda ɗan ƙasar shi ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani matashi ya yi kukan kura ya kare ma Annabi sallallahu alaihi wasallam darajar shi. Yanzu shi kan sai dai can ya je ba da labarin abin da ya yi. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu shi kaɗai ne kafiri a ƙasan, amma ba a samu wanda ya hito wannan ɓatancin ba sai shi da ire-iren shi. Kaga bai daidai da wanda bai yi ba. To shi kuma shugaban ƙasan sai ya zo ya ɗaure mai gindi, ya ce ma a hito a yi ta yi, ya ce ya ɗauki matakin takurawa musulmi da yawa, ya ɗauki matakai da yawa. Kaga shi ya hito ƙarar, shi ma yana faɗa da addini. To su ne allazina kafaru wa saddu an sabilillah. Irin su George Bush, ina yake? Gashi kan ba a yi shi ba. Allah ya ce adalla a'malahum, Allah ya ɓata ayyukansu. Kuma za ka same su wani lokaci wai su hito da wasu ƙungiyoyi na taimakon gajiyayyu, taimakon wasu ƙasashe masu rauni, su kai musu gudunmuwan magani, su kai ma 'yan gudun hijira abinci da sutura da kaza da kaza. Suna da wannan ko ba su da shi? To duk abin da suke yi adalla a'malahum, Allah bai so. Dan me? Sai Allah ya ce zalika na wallazina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Bayan mun ji abin da ya shafi kafirai, sai ya dawo ya ce wallazina amanu, wanda ko suka yi imani, wa amilu salihat, kuma suka aikata ayyuka nagari, wa amanu, kuma suka yi imani, bima nuzzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da abin da aka saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga su ne allazina amanu wa amilu salihat. Aka maimaita imani da abin da aka saukar ga Annabi Muhammad saboda nuna muhimmancin wannan abin da aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani, wanda cikin muqaddima buɗe sura mun karanta bayanin Malam Alqasimi da cewa imani da abin da aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam daki daki ya fi imanin da duk wanda suka yi imani da sauran littattafan da suka wuce ko. To saboda haka imani da shi ba ƙaramin abu ba ne. In Allah ya taimaki mutum ya yi imani da Ƙur'ani, to ya sani Allah ya zaɓe shi. Abin da ya rage a karanta shi, dan imani da shi yana lizimta me? A koyi karatun shi, a yi ƙoƙarin fahimtar shi, a yi aiki da shi, a yi hukunci da shi. Ko da ba a samu hukunci da shi 100% a kotunan mu ba, to gidanka fa akwai wanda ya hana ka yi hukunci da Ƙur'ani gidanka? To saboda haka gidanka ya ba da misalin Ƙur'ani, shari'an Ƙur'ani. Ai an tambaye Ummu na Aisha me ya halayen manzon Allah, tace kana khuluquhu alquran. Tace halayensa shine Qur'ani, abin da Qur'ani ya ce ai shi yake yi, abin da ya ce a bari shi yake bari. Sai mu ƙoƙari mu ma gidajenmu mu kwatanta karantawan Qur'ani. Gashi nan duk shekara muna ji a gidajen rediyo, muna ji a ko ina, muna jin Qur'ani ga abin da ya ce, ga abin da ya ce. To mu kwatanta aiki da shi, sai ya zama imanin mu ya zama tabbatacce, ba na baki ba ne. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim, alhali sun san cewa shine gaskiya daga Allah. Alqur'ani gaskiya ne daga Allah. Wanda suka yi haka nan, me jawab khabar? Kaffara anhum sayyi'atihim, Allah ya kankare musu miyagun ayyukansu. Shine khabar na wancan allazina amanu. Allah sai ya hima mutum miyagun ayyukan shi saboda innal hasanati yuzhibna sayyi'at, ayyuka na ƙwarai suna goge miyagun ayyuka.
Wa aslaha balahum, kuma Allah ya gyara al'amarinsu, zai tafiyar da al'amarinsu ya tafi daidai. Allah ya tabbatar da mu cikinsu. Na'am.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم، كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Zalika, wannan abu da aka ambata na aikin Allah da ya ma kafirai ya ɓata aikinsu, su kuma muminai ya gyara al'amarinsu ko sha'aninsu. Bi annal ladzina kafaru, saboda su kafirai, ittaba'ul batil, sun bi barna, ƙarya suka bi. Domin wanda ya bauta ma wani yayi ƙarya, ɗauki ƙarya. Wanda ya ɗauki shari'ar da ba ta Qur'ani ba ya ɗauki shari'ar ƙarya. Saboda haka shi yasa aikin su ya lalace. Wallazina amanu, su ko wanda suka yi imanin nan da aka ce aslaha balahum, Allah ya gyara sha'aninsu, ittaba'ul haqqa min rabbihim, sun bi gaskiya ne wadda ta zo daga Allah, shi ne alqur'ani. Shi yasa Allah ya ce ya tabbatar da gyaruwar sha'aninsu. Kazalika yadribu Allahu lin-nasi amsalahum, haka Allah yake buga wa mutane misalansu, misalan mutanen ƙwarai da misalan mutanen banza, ba su daidaita har abada. La yastawi ashabul nari.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Saboda haka ba su zama daidai. Wanda ke aikin shiga aljanna da mai aikin shiga wata suna zama daidai? Ba su zama daidai. Saboda haka muna roƙon Allah ya tabbatar da mu cikin mu'minai. Sai Allah ya ce:
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها، ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض، والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Allah ya ce: fa'iza laqitum allazina kafaru, to idan ta gama ku da kafirai, ko gamu da su fagen fama. Bayani ya gabata maratibul jihad ko guda huɗu, kowanne kuma an kakkasa shi. Wancan kashi huɗu jihadun nafs, wannan jihadun shaidan kashi uku, wannan jihadu ahlul zulmi wal bid'a wal munkarat kashi huɗu. Ga uku ga huɗu nawa? Ba bakwai ba? Ga bakwai ga huɗu, 11. Sannan ga wannan jihadul kufar wal munafiqina kashi uku, kaga 14 kenan. To saboda haka a shi jihadul shaitan kashi biyu ne. Saboda haka ga biyu ga huɗu shidda ko, sannan ga huɗu 10 kenan, sai wannan kuma uku, 13 kenan. Yace fa hadhihi 13 maratib lil jihad, faman mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu lil ghazwi mata mitatan jahiliya. Yace wannan su ne matakan jihadi 13. Don haka duk wanda ya mutu bai yi jihadi ba, bai kwadaitar da ran shiga jihadi ba, yayi mutuwan jahiliya, babu shugaba a gare shi. To cikinsu duka, kamar da na faɗa ɗazu, 12 duk da awa ne, ɗaya ne kawai na makami. Shine idan ta kai kafirai suka tare muna hanyar addininmu, suka ce ba za mu yi addininmu ba, ko wani ya zo ya ce gitta mu addini ba zai wuce ba, to za a tsaya ne? To nan ne za a fito a yaƙe shi. To nan ne matashi ne matakin ƙarshe, shi kaɗai ne ke da makami cikin 13. To shine idan an kai ga wannan mataki, shine fa'iza laqitumul ladzina kafaru, idan kun gamu da kafirai a fagen fama, duk sanyin da aka ce a yi ko yahe makafirai, ku yi musu kaza, fa'afu wasfahu hatta yati Allahu bi amri, qul lil ladzina amanu yaghfiru lil ladzina la yarjuna ayyam Allah. Duka wayannan ayoyi an kai inda abin ya ci tura, sun yi tsaye, su ba za su yi ba, kun ba za a yi ba, to ku hito ku gamu da su. To in kun gamu da su ya za a yi? Sai aya take koya mana yadda za a yi yaƙin. Dama suratul qital ce. Idan kun gamu da kafirai fagen fama, fadarbar riqab, to ku hari wuya da sara, ku sari wuya.
Idan kun zo kun haɗu da kafiri, yaƙin da kenan ko na takobi, yaƙin takobi, to ku sari wuya, kan ka tsaya saran hannu ko kafa ko wani abu, zarce zuwa ga wuya kit. Da an sari wuya shikenan, sai mi a sai sallamawa shikenan. Hatta idza askhantumuhum, har idan kuka kace-kace da su, shine askhantumuhum, ma'ana kuka raunana su, kuka rinjaye su, kuka yi musu jina-jina, fashuddul wasaq, to ku tsananta ɗauri, ku ta kama su kuna ɗaurewa, ku ta kama su kuna ɗaurewa. Wato ba sun aka yi a kashe su duka ba, in dai aka karya lagonsu to a kama saura ai ta ɗaurewa a can fagen fama fa. Ba a ce ku je gari ku tada ban ba, ba yaƙin musulunci ba ne. Ko coci ba a tada ban, ba a zuwa kasuwa a tada ban, ba a taron mutane kan hanya, ba a zo mutane gari ba a sanar da su yaƙi za a yi da su ba, a kawai a kawo musu hari. A'a, sai an yi shela, ku hito mu hito, kuma sojojinku da namu kawai. Wannan shine yaƙin musulunci. Kun ba a kashe yara, kun ba a kashe tsofaffi, kun ba a kashe manoma. Duk wanda ya tsaya gonar shi yana yaƙi, yana noma, komi kafirce shi, in kun zo yaƙi da mutanen shi ku taɓa shi, ba a taɓa shi, ba a kashe mata. Kuma duk wanda ya shige ɗakin bautar shi yana bauta, bai ɗauko makami ba, shi ma annabi ya ce a ƙyale shi. Don Allah musulunci ya zo ya kashe mutane ne? Ba haka ba ne. Wayannan da suka ce ba za mu yi addinin ba, su ne su hito mu gwabza. To in kun gamu da su, kaga ce in kun gamu da su kenan sun fito kuma kun fito, aka gamu ina? Fagen fama. To ina wanga mai jama'atu ahli sunna lid da'awati wal jihad, Boko Haram, wai su ahli sunna saboda da'awa da jihadi. Don Allah jihadin su ya daidai da musulunci, ya daidai da sunna? Sun tada fam ba mai asibiti, makaranta, masallaci, coci, kasuwa, kan hanya, masallacin idi. Sun zo kawai su zo gari kawai mutane babu labari su kashe yara da manya da mata da maza da tsofaffi da masu lafiya da marasa lafiya, kawai wai sun kawo yaƙi. Wannan shattana ma bainahu wa bainal islam. Al-islam bari'un min zalika. Musulunci ba shi ba wannan. Wai ku zo masallaci ku tada bam, ku zo masallaci ku buɗe mutane wuta, wai ku jihadi kuke yi. To wannan masallacin me ma'anar shi? Ba sallah ake yi ba? A wai su ma'anar su wai duk mun ridda. Abinda suke nufi kenan, wai duk wanda bai bi su ba ya ridda. Tunda ko mutum ya ridda shi kenan kisa ne za a yi mashi. Kuma gashi mutane da kalmar shahada. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wayanda cikin sun zo cikin musulmai sai kalmar shahada wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana sallah da su, amma an sani cikin zuciyarsu ba su yi imani da Allah ba, irin su Abdullahi dan Ubayy, ko ba haka suke ba? Sahabbai suka ce a yaƙe su mana a kashe su. Yace ba zan kashe su ba dan kar duniya ta ce Annabi na kashe sahabban shi, domin kallon su duniya ke yi musulmai ne. Tunda duniya na kallon su musulmi ne suna sallah, to bai halitta mu kashe su, saboda in mun kashe sai a ce muna kashe musulmi yan uwanmu. Saboda kenan ashe ba a son a bata sunan musulunci. To ko me baka fahimtar da kai ma masu sallah, ina ka samu dalilin kawo musu bam ka kashe su? Yanzu ga wani gari can Gaidan, local government ce gaba ɗaya sun tada mutane, kuma ga sojoji can na neman su fa, suka zagaye suka dawo nan. Yan jihadi ne, ku tsaya ku yi da sojoji mana. Wannan mummunan bata ce, Allah kare mu daga gare ta. Saboda haka wallahi matasa, kawai wanda ya yadda ya shiga cikin wannan baka aqida, wasu ma ɗaukar su ake kawai ana ba su kuɗi, kuɗi ne ake amfani da su, ba wani abu ba ne, neman kuɗi ne, neman duniya ne. Allah shirya da wanda aka rudar da su, su ko masu jagorancin wannan bata Allah karya su. To lokaci yayi ko? Sai dai mun dawo gobe mu tashi da ita ko? To saboda akwai sauran abin nan. Barakallahu li wa lakum. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillah, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Zamantakewa ma'aurata, akan samu mace ta auri namiji sai ya nuna baya da buƙatar haihuwa, ta yi tsarin da ba za ta ɗauki ciki ba. To Allah shiga ta malam, Idan mace ta haɗu da irin wannan namiji, in ita budurwa, in bazawara, yaya zama zai kasance?
Wato tana cewa ya halatta ba shi haɗin kai?
Ya halatta ta ba shi haɗin kai.
To gaskiya na farko shi haka da ya yi bai yi daidai ba, domin nan ne ansa za ta hito. Shi abin da ya yi daidai ne? Mutum ya ce shi bai son haihuwa, shi dai kawai a zauna ita shaƙatawa. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son a haihu din. Manzo Allah ya ce tanakahu tanasalu fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama. Ku yi aure, ku yi zuri'a, ina son in yi alfahari da yawan ku ranar tashin kiyama. To idan aka bi ta wannan, za a cika manzo Allah gure shi? Ko kuma haihuwan nan albarka ce, ko da Hausa ana ce albarka, Allah ya kawo albarka aure. Ko idan aka yi aure, 'ya'yan nan da ka haifa, idan kan mutu, yana daga cikin abin da za ka bari wanda ladarka ba ta yankewa. Manzo Allah ya ce idan mutum ya mutu, aikin shi ya tsaya sai da ɗayan uku kawai. Daga ciki ya ce awwaladun salih ya da'u lahu, ko ɗa na gari wanda yake mishi addu'a. To saboda haka wannan ɗabi'a ba ta musulmai ba ce, mutum ya ce ya ƙayyade ɗaya, biyu, uku, wai sun ishe shi. Ina ka san sun ishe ka, tun da ba kai ke da ikon tsaye da rayuwarsu ba, kun baka san shiryarsu ba, kun baka san wanda zai zo ko wanda za su zo sun yi wa'annan da ka samu. Kuma in ka ce maganar larura kaza, larura kaza, Allah ke ɗauka. Saboda haka wanda da Allah ya kawo kuma arzikin shi da shi yake zuwa. Saboda haka a taƙaice ba daidai yake ba, ke kun bi halatta ki bi shi ba. La da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Abin da ya kamata ke ce, to mai gida, abin da za mu yi da ni da kai, mu je mu tambaye malamai. Ki jawo shi a zo wurin malam, ga shugaban malamai nan na jiha, a zo a tambaye shi. Ni lokacin kila ina kwanta gora. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirya muna.
To masha Allah, a cikin lokaci ya kai, zan gaito malam.